إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da yakun Allah yammacin Asabar 15 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443, wanda shine ya zo da 21, 21 ko 21, 20 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatu mu littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, za mu tashi babi na 36, babu ma ja'a fi sifati mizahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai karantar da mu abubuwa da suka zo game da siffar kakaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Idan aka ce kakaci mu a Hausa, abin da muka fi sani shine ka ce zolaya. To amma sati mai zuwa za mu tattauna game da bambanci tsakanin shi almizah da kuma al-istihza. Kakaci shine as-sukhriya, la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'a asa an yakunna khairan minhunna. Akwai as-sukhriya, shi ake cewa zolaya. Akwai kakaci, shi kuma zaka wa mutum wani abu ne wanda zaka nuna masa sakin fuska. Abin da kake nufi gaskiya ne, duk da maganar ba kai tsaye kai ta ba, babu wulaƙantarwa, babu zub da mutunci, babu tozartawa, babu ƙasƙantarwa ciki. Ita a cikin zolaya ana iya samun ƙarya, ana iya samun cin mutunci, ana iya samun zubar da ƙimar ka kai mai yi, ana iya samun zubar da ƙimar wadda kake masa. Muna ganewa? Da haka shi yasa ko da a Hausa almiza sai a ce mishi kakaci. Duk abin da na faɗa zaka tarar da abin da na faɗa din haka ne, ko da ko ba kai tsaye ba ne, nakan maka ne saboda dan sake maka fuska, dan sake maka jiki, ka zo kusa da ni. Kuma abin na faɗa babu ƙarya ciki, ban zub da mutunci na, ban zub da ƙimata, kuma babu ƙarya a ciki. Amma a cikin sukuriya akwai duk waɗannan abubuwan da muka ambata a baya. Allah ya sa muna ganewa. Haddathana Mahmud ibn Ghailan, Imam Tirmizi ya ce ya samu labarin Mahmud ibn Ghailan. Qala haddathana Abu Usama an Sharikin an Asim al-Ahwal an Anas bin Malik anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Anas dan Malik yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya zal uznain, ya kai mai yalwan kunnuwa. Zal uznain shine zama mutum yana da yalwan kunnuwa, kenan ya kai ma abuta kunnuwa. Anas dan Malik a surar halittarsa kai da muka san dan Mas'udu yana da siraran singallai, ya taba hawa bishiya sabai sai singallansa na yawo hakan nan, sai aka masa dariya. Manzo Allah ya ce kun ga wayannan singallan nasa sun fi dutsen hudin nauyi akan sikeli ranar kiyama. Yanzu kaga wani abu ne na halittarsa da Allah ya yi shi a haka. To shi kuma Anas dan Malik yana da yalwar kunne haka, an gane? Zaka samu a cikin mutane kowa irin halittar da Allah ya masa. Wani zaka sa yana da ƙaramin kunne, wani yana da kunne matsakaici, wani kuma zaka samu yana dan yalwar kunne. Kamar Zalidain cikin sahabbai akwai wanda Zalidain malamai suka ce hannunsa ya dan fi normal mutane, za ga hannun shi ya dan sauka ƙasa kaɗan akan normal hannayen mutane, wanda kuma ko a cikin mu muna samu. To shi Anas yana da ɗan yalwan kunnuwa hakan nan, kunnuwansa suna da ɗan faɗi ba kamar na sauran mutane ga haka, yana da ɗan manyan kunnuwa. To sai manzo Allah ya ce ya zal uznaini, ya kai mai yalwan kunnuwa. Anan kaga manzo sallallahu alaihi yana masa wasa ne, annabi yana masa kakaci ne, amma a duk abin da manzo Allah ya faɗa nan babu ƙarya, saboda kunnuwan Anas haka suke. Shi yasa muka ce a miza babu ƙarya, haka kunnuwan Anas suke. Qala Mahmud, qala Abu Usama, Mahmud ibn Gailan ya ce sai Abu Usama rawun yake ce min ya'ani yumazihuhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kakaci ne. Annabi yana so ya ja hankalinsa ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa Allah madaukin sarki ya masa haiba, ya masa kwarjini, ya masa cika ido. Da haka manzo Allah sai bi wannan hanyoyi Na ya dinga ɗan kakaci da sahabbai saboda ya jawo ka kusa da shi, ka ɗan saki jikinka, ka saki fuskarka ta yadda har za ka iya gaya masa abu, zai iya gaya maka abu kana sauraro ba ka karkarwa, an gane, ba ka ga wannan cika idon sosai ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zolaye shi. In za mu ɗauki abin sunan zolaya kamar yadda za mu fi ganewa. A wannan Allah madaukin sarki yakan halicci ɗan adam a yadda yake so. Shi yasa kowa da irin abin da Ubangiji ya so ya gan shi da shi. Ba tawaya ba ne a halittarka, ba kashi ba ne. Idan Allah madaukin sarki ya maka wani abu sabanin yadda ya saba wa bayansa halittu. Zaka samu akwai mutumin da Allah ya shana da sanko, gashi daga tsakiyar kai ya fara. Haka Allah ya so ya gan shi. Wani kuma za ga Allah ya saukan masa gashi daga kan da gidan ma kuma suna haɗuwa. Shi ma haka Allah ya so ya gan shi. Wani za ga iyayen shi gaba ɗayan su dogaye, amma su za ga gaba ɗaya yaran su kuma ƙanana ƙanana. Haka Allah ya so ya gansu. Wani za ga gaba ɗaya iyayen su farare, su kuma ga san an haifo su baƙaƙe. Haka Allah ya so ya gansu. Da haka Ubangiji na halittar abin da ya ga dama. La yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba wanda isa tambaye shi me yasa Allah kai abu kaza. Amma shi Allah yana tambayan bayi me yasa suka yi. Da haka a nan Allah madaukin sarki ya wa Anas wannan kunne, a haka Allah madaukin sarki yake so ya ga Anas. Da haka Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya wa Anas wasa da shi, har ma malamai suke cewa yanzu wannan abin sai zamanto almarhu ne li Anas, sai zamanto kaman yabo ne ga Anas. Ya kai mai yalwar kunnuwa, kaman Allah ya yalwace ka da wani abu na musamman wadda ya saba wa sauran mutane, jinka zai bambanta daga sauran mutane. Da kaman yabo ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Anas, ba cin mutunci ba. Yace ya kai mai yalwar kunnuwa, da haka yabo ne manzo Allah ya masa, ba cin mutunci ba. Sannan ana so idan kana zaune da mutane ka dinga sakan musu fuska. Duk abin da ka san zai jawo bayan Allah kusa da kai, musamman idan Allah madaukin sarki ya sa kana da girman shekaru, ko Allah ya baka wani matsayi, ko Allah ya baka wata falala akan sauran mutane suna yin baya-baya da kai, to kai abin da musulunci ya karantar da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai, shine ka dinga creating rooms da mutane za su zo kusa da kai. Idan har Allah ya maka wata baiwa ko Allah ya maka wani abu sai ka kulle kofofinka gaba ɗaya ka hana al'umma mura, to wannan abu zai zamanto maka wabal, zai zamanto maka narko ran tashin kiyama. Allah ya baka ne dan ka tallafa wa al'umma da shi, al'umma su mori wannan abin da ya baka ba na kai kadai ba ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin duk abin da zai jawo sahabban shi kusa da su saboda su mori da'awarsa, su mori ilimin da ke tare da shi, su mori sabon annabta da ke tare da shi. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a tsarinsa yadda Allah ya masa cika da kwarjini, ba za ka iya ka zo ka zauna da manzon Allah kana kallon sa yana kallon ka kuna magana ba za ka iya ba. Idan ka zo ka tsaya gaban manzon Allah ko ka zauna gaban shi kawai za ka ji kamar za ka fara bari ne. Allah ya masa wannan kwarjinin. An gane? Allah ya masa wannan kwarjinin. To da haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake yin wannan saboda ya sama ma kwanciyar hankalin da zaka samu dama har ku yi magana kai da shi, ka fahimci abin da yake so. Idan duk lokacin da mutum yake tsorace da kai, kana faɗa ma ba zai na gane me kake faɗa sosai saboda ya riga ya tsorata. Duk mutumin da yake ganin kwarjininka sosai, zaka na faɗa faɗa amma baya ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake yin wa'annan, yake kakaci da sahabbai, dan ja su a jiki, dan zolaye su, dan musu dariya, dan abin da zai dan ja hankalinka, ka samu sakin fuska daga manzo Allah, kai ma ka sake jikinka. Manzo Allah yakan yi saboda ya samu saƙon, ya samu dama isar da sakonsa. Amma ba a so a ɗabi'ar kuma waye kakaci yayi yawa, ba a so. Dalili shine yana zubar da ƙimar ka idan mutane, yana zubar da kwarjinin ka idan mutane. Idan ka zama baka da aiki sai zolaya, sai wasa, sai kaza, sai kaza, sai ka samu wanda bai kai zage ka ba zai zage ka saboda ka zub da kwarjinin ka. Wanda bai kamata ya gaya maka magana ba zai gaya maka. Wanda bai kamata ma ya zo ya hau kanka ya ma wasan ba ma zai maka saboda ka buɗe ƙofar. Da haka shi yasa ma ko da mai littafin Murshid yake cewa dole ka san inda zaka dinga yin kakacinka, ka san inda zaka na yin wasanka, saboda yana zub da kima da daraja. Idan ka dan gatsa sai ka dan hura, kuma ka san da wa zaka yi, kuma ka san me zaka faɗa. Allah ya sa muna ganewa. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake wasa da shi, yake zuriya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake faɗi, babu ƙarya ko ƙwaya ɗaya a ciki. Duk hadisan da za mu ji babu wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarya a ciki. Yace duk da ina wasa da ku, nakan zolaye ku, Manzo Allah ya ce amma ku sani bana faɗin komai sai gaskiya. Amma cikin haka din manzo Allah bai taɓa yin ƙarya ba, saboda ƙarya taɓewa ne. Idan mutum ya saba za ta kai shi zuwa ga wuta, kamar da manzo Allah yake cewa mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wala yazala rajul yakdhibu wa yatahara al-kadhib hatta yaktaba inda Allah kazzaba. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, hatta yaktaba inda Allah kazzaba, har sai ya rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah. Wal kadhib yahdi ila fujur wal fujur yahdi ila an-nar. Manzo Allah ya ce ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana kai mutum zuwa ga wuta. Sannan wannan tsarin rayuwar manzon Allah haka sabban shi ma suka ɗauka. Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Umar, sa Abubakar Siddiq, Sayyidina Usman, dukkan su. Amma bayan rasuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sukan yi kakaci a junansu, sukan yi dan zolaya, su dan yi wasa da dariya hakan nan a junansu. Amma kowa a abin da yake faɗa babu ƙarya, babu rena mutuncin juna, babu zubi da mutuncin juna. Wannan tun annabi yana raye suna ma junansu, kuma har bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam suna wa junansu. Hadisi na gaba. حدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي التياهي عن أنس بن مالك قال أنس بن مالك Allah ƙara masa yadda yake cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yukhaliduna. Anas ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zolayen mu, yana mana kakaci, gashi dai mu yara. An kawo manzala ya zo garin Madina ina ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 10. An kawo ni gidan manzon Allah ina ɗan wannan shekarun, amma a ƙarancin shekarun mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zolaye mu, yakan yi ɗan abin da za mu zo kusa da shi, yadda muke gansa da kwarjini da kima da martaba a matsayin mu na yara, kaga tsakanin mu da shi tazarar da nisa, da haka manzo yakan yi abin da zai jawo mu kusa da shi. Da haka manzo Allah yakan zolaye mu hatta ya qulu li akhi li saghir, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce wa ƙanina ƙarami. Akwai ƙanin Anas, Aba Umair. Galibi shurahul hadis, wannan hadisin na cikin Sahihain, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yana cikin Sunan Tirmizi, ya rawaito shi a cikin jami'a ɗinsa shi ma Tirmizi. A galibin malamai suka ce wannan sune shine sunan da shi yaron ne ya fi shahara da shi, Aba Umair. An gane? Tasgiri ne Umar. Akwai abin da a Larabci ake cewa tasgiri a nahawu. Idan kana so ka ce abu kaman kalam sai ka ce qulaim. Kalam dan kankanin alƙalami sai ka ce qulaimun. Walad sai ka ce wulaidun. To nan Umar ne sai aka ce Umair, dan ƙaramin Umar kenan. Kenan Umar dan kankani, Allah ya sa muna ganewa. To shine manzo Allah yake cewa ya Aba Umair. Wannan kissar galibi shurahul hadis, masharanta hadisi suka ce wannan abin ya faru ne yaron yana ɗan shekara 3 ne ma. Shi wannan kanin Anas din yana ɗan shekara 3 ne. Ɗa ne ga Abu Talhat al-Ansari, da haka suna matsayin wa da ƙani da Anas ɗan Malik, amma uwa ce ta haɗa su. Ɗan uwan Anas ne ta ɓangaren uwarsu Ummu Sulaim. Da haka Anas kaga baban shi daban, Malik ibn Nadir. Sai kuma bayan rasuwar Malik a yaƙi, Ummu Sulaim ta aure Abu Talhat al-Ansari ɗan Madina mai arziki, sai ta haifo ɗan shi na farko da ya rasu. A bayan na aka haifo su Abdullahi, aka haifo su wannan Aba Umair ɗin. Da haka wannan abin ya faru yana ɗan shekara 3 shi wannan yaron. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ruwayan nan tana cikin Sahih Muslim, Anas yake cewa manzo Allah yayi tattaki daga gidansa, ya zo har gidanmu ya kawo min ziyara. La ilaha illallah. Manzo Allah ka fa ya baro gida ya zo ya duba Anas. Anas fa ɗan shekara 10. Manzo Allah ya zo gidan Ummu Sulaim duba Anas. Annabi ya kawo Anas ziyara. Da haka da manzo Allah ya zo sai ya ce ma fa ya ce ya Aba Umair. Manzo Allah sai ya ce ya kai Aba Umair. Wannan sunan galibi malamai suka ce manzon Allah ne ya fara gaya masa wannan sunan. Shi yasa ma yaron yake jin daɗin sunan, saboda gashi da ɗan ƙanƙani, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kuniya da baban Umair. Da wannan malamai suka ce kenan ana wa mutum kuniya ko da bai taɓa haihuwa ba. Yanzu kamar kana goronka hakan nan, cikakken goro mai lasisi, full time goro. Ai classes ne gobaran ma ai. Mataki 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 ne. Akwai wanda idan rankin shi bai kai shiga cikin wasu ba zai je cikin su ya zauna ba, koran shi za su yi. To idan ka ƙure, to saboda ka batar da bakin zaren kar ana ganin ka baka da aure. Sunan babanka Muhammad, kana so ka sa masa takwara an ka haifu, sai ka ce sunanka Abu Muhammad. Ya Abu Muhammad, ka ce eh kunya ta ce. Ba wanda zai gane baka da ɗa. Da haka haka sai kai da dodiyo ka bata a cikin rububi. Ina Abu Muhammad, ina Abu Muhammad. Shikenan Abu baban Muhammad.
Baban Muhammad, na'am. Ya su Muhammad, alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga lafiya lafiya ai. To ya halatta amma mutum tun yana ƙarami a masa kuniya. Mutal Usaimin ya tabbatar da wannan a cikin a majmu fatawarsa. Kuma yana iya halatta a mutum kuniya da ma sunan dabba. Ga Abu Huraira, kaga kuliya ce ai Huraira din, amma sai ake ce Abu Huraira, kuma haka manzo Allah ya kira sama Abu Huraira. Da haka yana halatta amma mutum kuniya da dabba. Annabi sai ya ce ya Aba Umair, manzo Allah ya ce ya kai Abu Umair, ma fa a nan nugair, wai ya labarin kabaranka? Kabare akwai tsuntsu za ka ga in yana da cikin tsuntsaye ƙananan nan wanda ake kamowa da idan aka je farautar tsuntsaye, amma za ka ga akwai wanda ake kawo ya fi tsada tun a daɗin kabare. Za ka samu gaba ɗaya daga kan shi nan yana da yelo, tumbinsa nan gaba ɗaya jikinsa yana da yelon gashi, bayansa kuma yaka samu yana da gashi irin na normal tsuntsaye, amma cikin shi nan yana da yelon gashi. Mun gane? Ana ce mishi ceramis da turanci. An fiye samun su galibi a ɓangaren Afirka da kuma ɓangaren Europe. Sun fi yawa a nan ɓangaren Afirka da Europe, galibi akan same su a wannan ɓangaren ne. Da haka manzala sai ce wai ya labarin kabaranka. Wannan ruwayar a haka ta tsaya a nan a cikin Sunan Tirmizi, amma a ruwayar da ke cikin Sahih Muslim shi ana sai ba da labari, ya ce asali abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana ziyara gidanmu, ya zo duba ni. Da manzon Allah ya zo duba mu, ya kawo mana ziyara, sai ya samu wannan kanin nawa da wannan tsuntsun nasa Nughair din, wannan kabaran bai da lafiya, tsuntsu gaba ɗaya tsuntsun ya galabaita, jinya ta ci jikinsa. Da aka sai yaron ya kwantar da tsuntsun akan cinyarsa. Da ya kwantar da akan cinyarsa yana ta Allah Allah tsuntsun kar ya mutu. Ya ran shi ya kama ran shi ya kama ran shi ya kama san tsuntsun. Da aka ya kama da san tsuntsun ƙwarai da gaske. Da aka sai yake ta barar jinyar tsuntsun, kan tsuntsun ya mutu, yana ta jinyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya labarin tsuntsun aka ce wallahi ya manzo Allah gashin tsuntsun fa bai da lafiya. Annabi ya wannan ziyarar ya bar gidan. Annabi ya sake dawowa. A dawowar da ya shi manzo Allah yake cewa ya Aba Umair, ya kai Abu Umair, ma fa'ala nugair, ya labarin kabaranka? Sai ce ai ya manzon Allah kad mata. Sai ce ya manzon Allah ya mutu ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yaron ya bashi tausayi, manzo Allah sai ya kamo yaron, sai ya rungume shi a jikinsa. Shine yake ce masa ya Aba Umair, ma fa'ala nugair, ya Abu Umair, ya tsuntsunka kuma me ya faru da tsuntsunka? Sai ce ya manzo Allah matan nugair, tsuntsuna ya mutu. Manzo Allah yana rarrashin sa so da kar yaron ya shiga damuwa, saboda yadda manzo Allah ya ga ran shi ya kullu da san wannan tsuntsun. Wannan ruwayar haka zo cikin Sahih Muslim. Qala Abu Isa Tirmidhi yake cewa fihi wa fiqhu hadha alhadis, ya ce abin da za mu fahimta cikin wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam kana yumazihu, annabi ya kasance yakan yi wasa, ya kakaci, ya zolayi yara hadda ƙanana. Wa fihi annahu kanna gulaman saghiran. Ka gani a cikin wannan hadisin yana halatta annabi yayi wa yaro ƙarami kunya, ya sa masa ba kuma yadda manzo Allah ya sa wa sahabbai tiwa suna ya kamar Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya sa masa Abu Turab. Akwai lokacin da na Fatima ta kawo ƙara, ta ce ya manzo Allah mun dan samu saɓani da dan uwanka fa, da haka rai ya dan baci, ya muna magana ma ya fita ya bar min gidan. Manzo Allah sai ya ce ina yake? Ta ce ya manzo Allah baya gidan ma ya fita. Annabi ya tura aje masallaci, aje ina a duba baya nan, aje ina a duba baya, ashe shi masallaci zai kwanta. Manzo Allah sai ya zo da kanshi ya same shi, aka ce ya manzo Allah gashi a masallaci a kwance, bai ma shimfiɗa ma gwadonsa ba, bai shimfiɗa ma mayafinsa ba, akan ƙasa haka ya kwanta kawai. Manzo Allah sai ya same shi ƙasa gaba ɗaya ta kama kwiɓinsa, ta masa shati a jiki, irin hujujin tsakuwa a jikinsa. Annabi sai ce kum ya Abat Turab, tashi baban ƙasa. Yace babu sunan da nake so a rayuwa na sama da Abu Turab, dan manzon Allah ne ya saka ni. Eh, baban ƙasa. An gane? Da haka manzon Allah yakan wa sahabbansa kunya. Da haka wannan yaron shi ma hakan nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya masa kunya, annahu kannahu kanna gulaman saghiran. Manzon Allah ya masa kunya ya ce sa baban Umair. Fa qala ya Aba Umair, manzon Allah ya ce sai ya kai baban Umair. Wa fihi annahu la ba'sa an yu'ta as-sabiy at-tayra liyal'ab bihi. A wannan hadisin babu laifi kenan a bawa yaro ƙarami tsuntsu yayi wasa da shi, amma da sharadi. Malamai suka ce sharadin shine Allah yu'adhibuhu, kare azabtar da shi. Dan wata rana Abu Talha ya zo cewa ya ga dan shi yana wasa da tsuntsu, ya ce kawo tsuntsun nan. Nawa ka siya? Ya ce kaza na siya. Ya ɗauki tsuntsun ya bashi, ya kunce mar kafarsa, ya ƙyale tsuntsun ya fire, saboda ya ga ya daure mai kafa da igiya, wanda daga cikin yayansa ya daure masa kafa har igiyar tana so ta ma tsinke kafan tsuntsun. Da haka Ibn Baz alaihi rahmatullah ya ce duk lokacin da ka samu dabbar take rayuwa a daji, Matuƙar za ka ajiye ta, ka takure rayuwarta, ka sa ta cikin keji, ka hana ta sakat, kuma ya zama haka nau'i na azabtarwa gare ta, ya ce haramun ne ka ajiye wa irin wayannan dabbobin a gidanka. Allah ya sa mun gane, saboda rayuwar da Allah ya sa za su yi ba irin rayuwar da za ka katange su a waje ɗaya ba ne. Idan ka samu zabuwa, talo-talo, babaru, duka ajiye su a cikin keji, sun saba zama, za su zauna. Amma tsuntsun da yake zagaye duniya, in ka zo ka ɗaure shi a cikin keji, malamai suka ce ka hana shi sakat. To shi yasa babu laifi idan har ya zama a ciki babu cutarwa ga ita dabbar, babu hana ta rayuwar da Allah madaukin sarki ya tsara mata. Wa inna ma qalahu annabi sallallahu alaihi wasallam aba Umair ma fa'al nughair. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai Abu Umair, wai ya labarin kabaranka? Da annahu kana lahu nughairun yal'abu bihi famata. Saboda da wani dan kabare ne, sai zama wannan tsuntsun ya mutu. Fa hazina al-gulam alaihi, sai yaron ya shiga damuwa ƙwarai da gaske saboda mutuwar tsuntsun nasa. Haka Allah yake kulla soyayya tsakanin mutum da mutum, ya kulla soyayya tsakanin mutum da dabba. Kuliyar Abu Hurairah baya rabuwa da ita fa, duk inda zai je suna tare. Shi yasa manzo Allah ya ce baban kuliya, baban kuliya. Da haka shi ma wannan yaron yana tsan dabbar da ta mutu, da tsuntsun ya mutu, sai ya shiga damuwa ƙwarai da gaske sosai. Akwai da na gani kuliyar ta mutu, kyanwarta shekara 16 tana kiwon kyanwar, kuma duk shekara sai kuliyar birthday. Duk shekara ba ka san Allah a garin nan fa sai kuliyar birthday. Da kuliyar ta mutu, haka aka waye gari aka samu kuliyar ta mutu, kyanwa ta mutu, mace ce. Kai, ta ga tashin hankali, ta ga tashin hankali matuƙa da gaske. Ta ce wanda zai mutu mata sabanin kuliyar ta sha wahala shine mutuwar mamata da babanta, amma an kowa zai mutu ba zai mata ciwo sama da mutuwar wannan kuliyar ba. Haka kaga soyayya ne. Yau da gobe ne kana zama da abu sai ka zama ka kullu da shi, shi ma ya soka, kai ma ka so shi. To shine manzo Allah fa ma zahahun nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zoliye shi, ya aba Umair, ma fa a nan nugair, ya kai Abu Umair, wai me ya samu tsuntsunka ne? Ya manzo Allah, tsuntsuna ya mutu ai, ya mutu ai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya ga wani cikin al'ummarsa cikin damuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya ƙoƙarin sa ya ga ya cire ka a wannan damuwar. Wannan shine tsarin manzon Allah. Annabi bai iya yiwuwa ya ganka cikin damuwa ya barka cikin damuwa, manzon Allah ba zai iya ba. Shi sa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah mai matuƙar tausayi ne, yana da matuƙar tausayi ga al'ummarsa matuƙa da gaske. Ka duba yanzu wannan yaron yadda manzo Allah tsuntsun shi ne mutu, ba mutu ba masa bace ta mutu, ba baban shi ba ne ya mutu, tsuntsun sa ma ya mutu. Annabi ya ga shiga damuwa, sai da manzo Allah ya ja shi jikin rarrashe shi, wannan damuwar ta tafi ta bar jikin yaron, sannan manzo Allah ya ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba mutumin da ya zo ya ce ya rasulullahi halaktu, ya manzo Allah na halaka. Annabi ya ce wa ma halakaka, me halakar da kai? Ya ce ya manzo Allah na ji na zaki wa iyalina a cikin Ramadana da rana. Manzo Allah ya ce ka je ka yanta baiwa mai. Ya ce ya manzo Allah ban da baiwa ba, ko ba ni da kuɗin baiwa. Ya ce ya manzo Allah ya ce ka je ka ciyar da miskinai 60. Ya ce ya manzo Allah ta ina? Ai duk garin Madina ba talaka kamar ni. Annabi to ka je ka yi azumi guda 60. Ya ce haba ya manzon Allah, guda 30 da kowa yana yi ma na kasa haƙuri, na je na yi abin ne kuma ballan tana cin yi guda 60 ta ina? Mutum yana cikin damuwa, annabi sai ya ce samu waje ka zauna. Wallahi manzo Allah ba zai iya bare shi tafi ba. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa annabi bai cewa la sai la ilaha illallah. Almajiri zai bara, annabi ya ce maka alaba da sa'a. Annabi sai ya dan nemi abin da zai dan tsakura ya baka. Aka kawo manzon Allah wani basket cike da dabino. Manzon Allah sai ɗauka ya bashi ya ce gashi je kai sadaka da shi. Ya ce a'a, wato ya manzon Allah, ita garin Madina gaba ɗaya ganin nan, gabar da yamma, kudu da arewa, babu gidan da ya fi gidana talauci. Annabi ya dariya, ya ce yanzu kaga za a yi? Ya ce eh, a dai duba dai ya manzon Allah. Annabi ya ce je ka ciyar da iyalanka. Ya ce yawa, zai ji bayani. Kuma ya ɗauka ya je ciyar da iyalinsa. Da ya juya manzo Allah ya yi dariya. Da haka haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake bai so ya ga al'ummarsa a cikin damuwa kwata-kwata. Kwata-kwata baya so. Kwata kowaye fa daga matansa, al'ummarsa, kullum shi ne ummati, ummati, ummati. Yace li kulli nabiyyin da'watin mustajaba. Manzala ce kowane annabi yana da wata automatic addu'a da Allah ya bashi kai tsaye ya ansa akan al'ummarsa, in yi roƙa akan al'ummarsa za a ansa masa. Manzala ya ce waqtabatu da'awati, ni roƙona wannan addu'a ta musamman na ajiye ta standby shafa'atan li ummati, Domin ta zamanto ceto ga masu manya-manyan zunubai cikin al'umma ta gobe kiyama. Eh, shi yasa Imam Ahmad ya ce duk mutumin da yake al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ba wanda zunubin shi ya kai makura bai ce ba zai shiga wuta ba. Haka ce me yasa? Ya ce idan Ahlus sagha'ir ne, in ƙananan zunubai ne, sallah, alwala, azumi dina kankarewa. Idan manyan zunubai ne, ya ce Allah ya ba mu dama mu tuba, Allah sai ya yafe maka. Ya ce idan kuma ba da gangan ba, tsautsayi sa ka mutu da kaba'ir din naka, to manzo Allah zai cece ka gobe kiyama, addu'ar manzo Allah za ta ƙwace ka. Ba fa ticket aka bayar ka je ka ta aika aika ba. To wani kare ji wannan hadisin, sai na Umar wani ya taba zuwa ya same shi. Manzo Allah ya ce wani Abi Hurairah, barakallahu fik, Abu Hurairah ne. Yace Abu Hurairah, je ka samu sai na Umar yana cikin lambu kaza. Ka ce masa na ce man qala la ilaha illallah da kalar janna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya riga ya shiga aljanna. Sai na Umar ya wani bankaɗe shi. Kai ya dawo ga annabi ya ce ya manzan Allah, ai labarin na ji bai min kyau ba, me faru? Ya ce wallahi manzan Allah wani bugu ya mu. Annabi ya ce aje a kira, aje a kira Sayyidina Umar. Ya daga albishin sai duka. Kai ba sai dare ma kai ko? Ya daga albishin sai duka. Ya ce manzan Allah, sai na Umar ya haka ya haka. Ya ce wallahi ya Rasulullah, saƙon da ya ɗauko ni ina gudun kare ya yaɗa. Yanzu in ya gaya wannan ya gaya wannan, kawai kana cewa la ilaha illallah ka zama ɗan aljanna, ai to shi ya samu ticket ai. Allah wani ba wallahi ka bashi ticket. Shikenan dama wata kafa kaɗan yake nema Allah ya zama wakilin shedan. Don ka bashi kuma damar. Allah ya sa muna dacewa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai bai barin al'ummarsa cikin damuwa. Kwata kwata manzo Allah bai iyawa. Yasa Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka an la yakunu mu'minin. Za ka kashe kanka ne wai dan ba su yi imani ba? Annabi ba zai iya ba. Ya ga mutum a cikin damuwa manzo Allah ba zai iya ba. Shi yasa zai tara abincin shekara da zai ciyar da iyalinsa a gidansa, a gonar shi ta Khaibara. Amma al-Qurtubi Muhibbu Tabari ya ce abincin dan watanni yake gaba ɗaya sai ya ƙare. Aka ce me yasa? Yace saboda yadda manzo Allah yake hidima da al'ummarsa. Daga ka zo ka ce ya manzo Allah gidana babu, annabi zai ce a je a ɗauka a baka. Annabi gidana babu, annabi sai ce a ɗauka a baka. Har arna idan suna da buƙatar sai wajen manzo Allah sai ya ɗauka ya ba su, saboda yana son al'ummarsa matuƙar su. To wannan yaron ma haka ya faru da shi. A rayuwar mutum ana so ka zama mai sauƙin kai a rayuwarka, saboda sauƙin kan naka shi zai taimaka ma kai ma Allah ya ma sauƙin kai. Idan ka zamanto mai harshness, mai tsanantawa al'umma, wallahi al'azim yadda ka mu'amalanci bayan Allah haka Allah zai mu'amalanci ka gobe kiyama. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake jan mu a jiki kullum, yake na mana so da ƙauna. Kuma wannan shine karantarwar sa, mu so junan mu, mu kaunaci junan mu, mu ja junan mu jiki, kada mu dinga faɗa da juna, kada mu dinga nesanta kanmu daga junan mu sallallahu alaihi wasallam. Yara ƙanana jan su a jiki yana da albarka, yana da alkhairi mai yawa. Idan kana jan yaro a jiki, abubuwa da yawa zaka iya cimma na tarbiyyarsa. Yanzu duk yaron da kwata-kwata a anguwa baka jin shi a jiki, kaga suna faɗa akan goma, ba za ka ɗaukan goma ka ba su ba. Ga gan shi yana wani abu mara kyau, babu ruwanka da shi tunda ba ɗanka ba ne. Idan ya lalace ma ya daɗe bai lalace tunda ba ɗanka ba ne. Akwai lokacin da mai yiwuwa za ka buƙaci wannan yaron yi wani abu, saboda baka ja shi ji ba sai ya ƙi maka. Kai ko ɗanka ne ma. Ɗanka. Wallahi kar ka yi nisa, ɗanka. Akwai wata yarinya da ta bar labarin cewa babansu tun suna ƙarama ya saki mamarsu. Mamarsu ta dinga ɗawainiya da su, suka yi school of nursing, ɗaya ta yi school of nursing, ɗaya school of medicine, yanzu suna aiki. Ta ce da suka gama makaranta, babansu yana da wata matar da yara. Wallahi azim sai zama abin da zai baka mamaki. Idan za su kawo abinci, iya cikin babansu kamar sun auna za su kawo yadda ba zai rage ba da tana ya ba wani. Ko ba sa taɓa yadda su taimaka babansu da ko naira ɗaya, yana tafiya kayan shi a ɓarge. Idan aka musu magana za su ce shi ma lokacin da muke buƙatar tausayawansu bai tausaya mana ba. Ai rayuwarsu da ba ce albarka ba yi. Uba ɗin ya wuce haka. Amma kaga wani abu ne wadda ya ba da gudunmawa wajen wannan lalacewar, ya ba da gudunmawa wajen abin da ake masa. Shi yasa ko da ba ɗanka ba ne, ka zama mai tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho masallaci, Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad, yana cikin At-Tarbiyatul Islamiyya na Sadis ana abin nan Fauzan al-Fauzan.
Yace idan manzo Allah zai tafi masallaci, zai ga yara suna wasa. Annabi sai ce ku tsaya, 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 tsaya. Annabi sai musu wasa, idan zo ya ce kusa me za a yanzu duk a bari a tafi sallah. Idan aka tafi sallah, aka yi sallah, aka dawo, sai a ci gaba da wasan. Da haka manzo Allah yake janya, yace eh ga Rasulullah, wanne ya kama kafadar manzon Allah, wanne riƙe hannun Annabi, wanne riƙe hannun manzon Allah, bai kyarar su, bai koran su, bai hankali su. Idan wani lokaci manzo Allah ya fito a sallar masallaci ya ce kusa me za a yi daga nan, ayi guje-guje a taba garin can, wanda ya dawo in bashi kyauta. Annabi sai ya wani ya ma sai ready go, ana fita, wanda ya fara zuwa manzo Allah sai ɗauki kyauta ya bashi. Wanda yasa yara ƙanana kake ga suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kake ga cikin sahabbai akwai ƙanana kamar su Anas, shekarar shi 10 su, amma yana cikin tawagar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda manzon Allah ya zamanto walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce da ka zamanto fazzan mai kyara, ghalizal qalbi, mai fushi sosai, mai kaushin zuciya, wallahi duk wannan tawagar da ta watse a gabanka. Allah ya ce abin da zaka na yi ya Muhammad, ga hanya, fa'fu anhum, ka dinga musu afuwa, dole za su maka laifi, wastaghfir lahum, ka nema musu gafaran Allah, wa shawirhum fil amr, kuma ka dinga shawartar su shi abin da zaka yi, za su na ganin ka ja su kusa yi. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce akwai hikimar Allah da idan ya so duk abin da manzo Allah zai ba su yayi shawara ba, saboda Allah zai saukan masa wahayi ya ga masa wannan ne abin da za a yi kawai shine daidan, amma Allah yakan bar wani abu a rufe dan manzo Allah ya shawara da sahabbansa dan su zo kusa da shi, su kaunace shi, ya kaunace su, ya samu sakewa da shi, ya samu sakewa da su. Allah ya sa muna ganewa. Hadisi na gaba. حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا علي بن حسن بن شقيق قال أنبأنا عبد الله بن مبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة. أبي هريرة قالوا يا رسول الله إنك تدائبنا. أبي هريرة yake cewa ya manzan Allah, lalle fa kan yi wasa da mu. Daga cikin wasan da manzan Allah yake da sahabbai, kamar da shi Abu Hurairah yake faɗa, ya manzan Allah gashi dai kana wasa da mu. Akwai ruwaya da ke Adabul Mufrad na Imam Bukhari, shi hadisi da 270. Abi Hurairah ne ƙara ba da wannan labarin, yace wani lokaci na gani Al-Hasan ibn Ali ko dai Hussein ibn Ali, jikokin manzo Allah guda biyun nan. Akwai ran da muna tafiya kawai sai naga manzo Allah ya zo ya kama Al-Hasan ko Al-Hussein, sai ya ce kawo hannunka. Annabi sai ya riƙe hannun Hassan haka, ya riƙe hannun shi na hagu da dama. Annabi sai ya ce ta kafata. Muna gani ha? Kan sawayen Annabi saman kafarsa, Annabi ya ce taka. Daura kafarka ta dama kan kafata ta dama. Daura hagunka, taka kafafuwa na. Annabi sai ya riƙe hannunsa, sai ya ce yarɗi. Annabi sai ya ce taka ka taka zo har kirjina. Yaron ya ce yake taka kafafun manzon Allah, ya taka kaurayen manzon Allah, ya taka gwiwoyin Annabi, ya taka cinyoyi, har ya zo kafar shi ya zama tana kan ƙirjin manzon Allah, ya Annabi kuma ya riƙe hannunsa haka. Yaron ya ji daɗi yana ta dariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauke shi. Idan kai ɗanka ya zo yanzu ya tsalle ya kama wuyanka, in ya shaƙe ka sai a hankali ake so a dinga bin yara. Wallahi haka. Ya ce yanzu da ɗanka ya ce baba yi min tatsulu da mai da yaji. Wace ne tatsulu da mai da yaji? Je kama markata ma. Yana jawo ɗanka kusa da kai. Idan ka mutu wannan yaron zai dinga jinka a jiki tsawon rayuwar sa. Yake ƙauna da Allah ya sa tsakanin ɗa da uba ba zai na ji ba. Ba zai na jin wannan bond. An gane ai, wannan zunzurutun danko na ƙauna da soyayya ba zai na ji ba. Allah sa muna ganewa. Wani yaro wani shekara shi almajiranci tun yana shekara 4 ko 5. Garin nan da ya kashi almajiranci, da yaron ya yi kuɗi, shekarar sama da 30 baban bai taɓa zuwa ya duba shi ba. Rana ɗaya sai baban shi ya zo. Aka dinga kwatance, ana ta kwatance. Can daga baya sai malamin ya gane ya ce ta ija. Wane ko eh kuka zo kai da wani kaza kaza, ai ya ce ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ya ce ta. A ina ba ko anya fa baban wane ba kuwa? Ina ko baban wane ne, aje a kira su. Aka je aka kira yaran da duk an rasa iyayensu. Shikenan da ya zo sai aka kamar raba kunu, like father like son. Aka ce yaron wannan ne babanka. Yaron zai yi aure. Sai ce a ba shi ba ne babana. Malamin ya ce shi ne babanka. Kun san malamin ma a garin ya rasu.
Ce shine babanka. Sai ce ba shi ba ne babana. Sai ce me yasa? Ya ce malam kai ne babana. Wallahi lazim. Wai sai lokacin baban yake regretting for what he has done. Is right baba? Bad ba? Ko kaɗan ai bai mai kama da hankali ba. 30 years ka bar yaro baka taɓa zuwa ka duba shi ba. Daga kafi kowa sanya haddace Qur'ani. Allah na gaya maka. Wallahi yaron yayi kuɗi akai akai ya ce wallahi ba shi ba ubansa ba ne. Yace haka ya rayu. Almajiri dubu yake kwana a cikin su. Yayi kwarkwata da sallah kowane yaro uban shi zai kama kayan, ana kama musu kayan sallah. Yace shi baban shi baya kama masa kayan sallah. Zai yi jinya, ya ce ma wani lokaci malamin su bayi da kuɗin da zai masa magani. Haka zai yi ta jinya har Allah ya warkar da shi, sai ruwan rubutu da za a yi ta bashi. Sai yanzu ya yi kuɗi zai yi aure, wani tsoho ya zo ya ce shi ne babansa ko waya. Yanzu wannan in wannan mutum misali da mutuwa yi, kaga ba zai dinga jin cewa ban sha mutu ba, saboda wannan bond ɗin da ake so ka ja yaro jikinka babu shi an rasa. To shi yasa musulunci yake so ya zama tsakanin uba da ɗa a samu wannan kyakkyawar alaƙa. Ba cewa ne karatun allo ba daidai ba ne, daidai ne sosai ma, amma sai dai kada kuma ya balla alaƙar da Allah ne ya haɗa ta mai ƙarfi ta jini. Allah sa muna ganewa. Idan yaro ya iya Fatiha da qul huwallahu, wallahi zai yi sallah Allah ya sa shi aljanna. Karanta Araf da Baqara da Ali Imran da dan ku ɗaya yayi farilla yayi sunna, kai farilla kai sunna. Me bambancin? Ai ba an ce kowa sai haddace Qur'ani ba, zalika fadlullahi yutihi. Sai kai shekara 1000 baka haddace ba, wani ya zo a wata 6 haddace tafi barka. Allah da haka wani abu ne na Allah ya buɗe ba mu ƴaƴa, Allah yana so mu dinga jin su jiki da ibuna. Abu Hurairah ya manzo Allah gashi dai kana dan zolayen mu, ayi wasa ayi dariya haka. Qala manzo Allah sai ya ce ni la aqulu illa haqqan. Nabi ya ce to Abu Hurairah ka ji duk abin da ga ina faɗa ayi wasa ayi dariya ayi kakaci ayi ba na faɗin komai sai gaskiya. Duk abin da nake faɗa ayi wasa ayi dariyan ma to gaskiya nake faɗi. Wannan shine tsarin da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da ni akan shi. Babu ƙarya a cikin zolayata, babu wulaƙantarwa, babu ƙasƙantarwa. Allah ya sa mun gane. An ce Sufyan ibn Uyayna wai irin haka ɗin nan aka ce shin masifa ne? Ce a'a, bal sunna. Yace sunnar Manzon Allah ne, amma in an cika sharuɗan da muka gindaya. Da haka idan mutum ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye darajar addininsa, ya kiyaye ƙa'idojin addininsa, to kakaci halali ne. Amma duk abin da ake so shine kada ya zama a dinga kakacin da kuma zai dinga sa ana ta dariya ta hauka ba kai ba gindi. Wannan shi yasa malaika wannan babin a bayan babin babu ma ja fi dhahiki rasulillah, shi ma gama satin da ya gabata ba. Hadisi na gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حميد عن أنس بن مالك. أنس يساكي تشيوا أن رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutumi ya zo ce ya manzan Allah ka daura ka sama mun abin hawan da zan hau. Ni a sama mun abin hawa da za a daura ni akai hau ya manzan Allah. Ka rube da sabai suke da gata fa. Abin hawa kake ne ya ce ya manzan Allah sama mun abin hawa. Yanzu kamar an gwane ka samu limamin masallacin nan. Tunda shine shugaban masallaci. Wai liman? Aina huwa? Ina waje? Ina gudu a wasu za mu yi magana kansu. Eh, ya ce a sama mun abin hawa, a bani kuɗin mota zan tafi kaza. To manzo Allah wallahi haka sabbai suke. Idan sabai na buƙatar abin hawa su ce manzo Allah sama mun abin hawa. Eh fa manzo Allah sai yake ce inni hamiluka ala walad naqati. Manzo Allah ce ba matsala. Zan daura ka abin hawa kan abin hawa kuma zan daura ka. Kan ɗan raƙuma. Faƙala ya Rasulallah. Ya ce haba ya annabi, ma asna'u bi waladin naqati. Ya manzo ni kuma ababin hawa ne. Me zan hau kan kuma ɗan raƙuma in yi? Ai yayi ƙarami ya tana zai ɗauke ni ya manzo Allah. Ɗan raƙumi ya tana zai ɗauke ni. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce wa hal talidul ibl illa nuq. To raƙuma tana haifan wani abin da ba ɗan raƙumi ba ne? Idan kai kana ganin babanka babba, to shi babanka wajen babansa ƙarami ne.
Eh, wani zai yi aure sai ya kai ƙara baban shi, sai hana shi yin aure. Sai ya kai ƙara wajen mamar baban. Eh, ta ce yanzu yaron nan ne hana ka yin aure. Shi sai ya ji magana ta yi babba kuma. Idan ka san mutanen da ba sa irin sun ɗansu babba yi, sai da ce yaron nan, babansa ne ba yaron nan. Eh, ko shi ɗin, ko ka je ka kira mun shi, waye ya ce shi mana yayansu. Ce yanzu yaron ne hana ka yin aure? Sai da to barka ji. Lokacin da ma ya yi aure na bashi ya aure, bai ma kai ka ba. Kalto nan asiri, tsohuwa za ta taro maci. Buga mai telefon. Buga mai telefon. Sai ce a'a, yaron ya ce a'a, in na buga da wayata. Zai kira kai zo ki bugo min wani, bugo min yaron nan. Wani a gaba na faɗi. Alo? In ka tashi ka zo ina neman ka. Wallahi ka ji aikin manya. Ce yaron nan na wajenka ya zo ya ce min zai yi aure. Da kai, ku ji magana, da kai ka gaya wa wani, ka gaya wa wani. Ranar Asabar ku je kuma yi tambaya. Tashi ka tafi, an gama magana. Wala ya ce to hajiya, shi ke nan fa ya ce to hajiya, magana aure ta tabbata. Wallahi, wai har take cewa yanzu shi yaron nan nawa yake da har zai hana mutum yin aure. Wallahi, kaga kenan babu abin da uba yake haifa sai ɗa ai. To ya shi ma raƙumi ba abin da yake haifa sai ɗan raƙumi. To shi sahabin bai gane ba, sai ya tsammana annabi zai ɗauko ɗan tayi haka ya ɗora shi a kai, sai ci ba ya manzo Allah, aka ɗauka ɗan raƙumi. Manzo Allah ya ce a'a, to dama raƙumi tana haifan wani ɗa ne in ba ɗan raƙumi ba. Kawai sahabin sai ya gane. Fadlullahi al-Jilani a cikin Fadlullahi sama cikin Adabul Mufrad, juz na farko, shafi 313, yake cewa duk lokacin da ka ji mutum yayi magana, ka kula. In ka ji mutum yayi magana, kada ka yi gaggawan mai da ansa. Ka dinga monitoring me yake faɗa, saboda zai iya yiwuwa baka fahimci maganarsa ba, ka bada ansa sabanin abin da yake nufi. Idan ga shi wannan sahabin da ya tsaya yayi tadabbur, ya kula kaɗan, da zai gane maganar annabi ai. Yanzu ka ana faɗa ba ka gane ba, to amma da ya ɗan yi tunani kaɗan, ah to ai ko mun ko shekarar raƙumi 1000. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس بن مالك. أنس yake cewa anna rajulan min ahli al-badiya kana ismuhu Zahiran. Akwai mutumin karkara ne. Mun san karkara ba? Ƙauye. Eh, to sunan shi Zahir. Wa kana yuhdi ila nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan min al-badiya. Duk lokacin da zai zo garin Madina, dan abubuwansu na ƙauye hakan nan sai dan kukkullo a leda, dan wani kuka, dan wani kaza, misali nake bayarwa, ban ce ai ko manzala kuka ba. Eh, dan kayan ƙauye ne haka wanda za wani misali in mutum zai su daddawa, dan wani tsintsiya, ai shine abin da suke da shi. To shi ma haka kayan ƙauye sai dan haɗu haka sai kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin sana'arsa, malaman hadisi suka ce asalin sana'arsa, malaman tarihi suka ce yana idan ya zo in ya taso da ƙauye sai ya siyo kayan da ya san 'yan birni suna buƙata, sai ya zo ya saida su a garin Madina, sai ya siya abin da kuma 'yan birni ne suke da shi, sai ya kai ƙauye kuma sai ya siyar. Da haka fatauci kenan yake yi, haka yake rayuwarsa. To in ya tashi tahowa da ƙauyen sai ɗan haɗo kayan ƙauye haka wanda annabi yake buƙata, sai ka manzo Allah kyauta. Annabi yana karɓan kyauta, bai cin sadaka. Fa yujahizuhu annabi sa idza arada an yakhruja. Idan shi ma ya tashi tafiya garin su, manzo Allah sai ya mar goma ta arziki. Eh, manzo Allah sai ya sa a haɗa mai kaza, a haɗa mai kaza, a haɗa mai kaza, a haɗa mai kaza, sai koma garin su. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce inna Zahiran badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Manzo Allah sai ya ce Zahir ai ba ƙauyen mu ne, mu ne ƴan birnin su. An gano sannan? Eh, shi ɗan ƙauyen mu ne, mu kuma ƴan birnin su. Yanzu manzo Allah ya zo da shi. Ce wani kai fa ɗan ƙauyen mu ne fa, mu ne ƴan birnin ku ai. Da haka ku ƙauyawa ne, mu ne ƴan birni. Manzo Allah sai masa wannan wasan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, annabi yana son sa.
Ta da za ka gane manzon Allah babu ruwansa da wayewarka. Tsoron Allah ka zai sa manzon Allah ya soka, inna akramakum indallahi atqakum. Manzon Allah ba ruwansa da birnancinka, ga munafikai a cikin garin Madina manzon Allah bai ƙaunar su. Amma in kai dan ƙauye ne, idan dai kana da tsoron Allah, kana da imani, annabi yana ƙaunar ka. Wa kana rajulan damiman, mutum ne wanda a fuskarsa yana da ƙarancin kyau. Ba za mu ce sahabban manzo Allah mummuna ba, muna da wannan tarbiyyar da ba za mu iya faɗa ba mu, sai dai mu ce yana da ƙarancin kyau. Shikenan, ba mu aibata sahabban manzon Allah ba. Mu muna da tarbiyyar nan, sahabban manzon Allah wallahi alazim bayan manzon Allah ba mu da wasu sama da su. Allah madaukin sarki ne ce dole mu su su. Walladina ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu waghfir lana rabbana innaka ra'ufur rahim. Daka yana da ƙarancin kyau a fuskar sa. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wasallam yawman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ya zo ya same shi. Wa huwa yabi'u mata'ahu, yana sai da kayan siyarwarsa a cikin kasuwar Madina. Fahtadanahu min khalfihi wa huwa la yubsiruhu, annabi sai lallabo masa ta baya. Annabi kawai sai zo rufe masa ido haka, irin abin da muke a rufe mutum ido, a cikin kai suka faɗa ni waye. Annabi sai ya rufe masa idon sa haka. Fa qala man haza, sai ce waye wannan rufe min ido? Arsilni, ƙyale ni dan Allah. Faltafata, yana juya lokacin mazala ya hada jikinsa da ya hada mazala ya hada kirjinsa da bayan shi ya rufe masa fuska. Da ya juya ya ga manzon Allah ne, fa Arafa annabi, kawai sai ya gane shi fa manzon Allah ne rufe masa ido dazu. Faja'ala la ya'lu ma alsaqa zaharahu bi sadrin nabi. Da ka shi kuma da ya ga haka kawai sai ba ƙirjin manzon Allah da ya haɗu da bayansa, habba ai sai ya riƙe hannun annabi ya riƙe ɗam ƙirjin manzon Allah a jikin bayansa. Duk inda jikin manzon Allah ya taɓa jikin ka, wuta jahannama ba ta ci wajen ba. Kaga tarin a wajen sahabi. Hina Arafa, lokacin da ya kana annabi ne sai ya haɗa bayansa da ƙirjin manzo Allah ya riƙe. Faja'ala annabi ya qul, annabi sai yake cewa man yashtari hadha al-abda, annabi ya ce jama'a yan kasuwa waye zai siya wannan bawan? Fa qala ya rasulullah, ya ce haba ya manzon Allah, idan wallahi tajiduni kasidan. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ba za ka saida ni, ai za ka same ni mai araha, ai ba ma sai ka yi talla ba, ai araha ta kawai barna a nan ka ce ga bawa za ka sami mai siya, ba sai ka yi talla na ba. Saboda haka yana da ƙarancin kyau ai ko za ka gari kuma ɗan ƙauye, ai ya maza za ka same ni mai araha ai. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce lakin inda Allah lasta bikasidin. Annabi ya ce amma a wajen Allah kai ba mai araha ba ne, a wajen Allah kai mai tsada ne. Inna akramakum indallahi atqakum, wajen Allah kai mai tsada ne. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Babu ruwan Allah da fuskarka, babu ruwan Allah da kyanka. Ai Allah ya ga Annabi Dawud shi yayi shi, ya ga Annabi Yusuf shi yayi shi, ya ga manzon Allah shi yayi shi, Annabi Adam shi yayi shi. Akwai wani kyau da zaka nuna Allah ne? Babu. Kuma in kyau ne wa ya kai Allah kyau? Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne. Zaka babu wani kyau sama da kyan Allah ai. Kyanka ba zai burge Allah ba. Shi yasa manzo Allah ya ce lasta bi kasidi. A wajen Allah kai ba mai arha ba ne. Aw qala anta inda Allah ghalin. Kuma manzo Allah ya ce a kai a wajen Allah fa mai tsada ne. Mai tsada ne a wajen Allah. Hadisin ƙarshe. حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مصعب بن مقدام حدثنا مبارك بن فضالة عن الحسن. الحسن شين الحسن ابن علي بن أبي طالب yana daga cikin shugabannin gidan aljanna. Manzala ya ce Alhassan wal Husayn wal Husayn sayyida shabab aljanna. Duk wani mutum da ya mutu yana saurayi a gidan aljanna, kowa ma an yi mutu an da shi saurayi a gidan aljanna, dan shekara 33 zaka dawo saurayi. To Hassan da Husayn su ne shugabannin ka a gidan aljanna. Sannan yana daga cikin abin da ake raihana, furan zuciyar annabi. Manzala yana son su. Akwai da manzala yana kuɗuba akan mimbarin sa ya ga sun taho da dogayen rigunan suna takawa suna faɗuwa. Annabi ya sauko ya ɗauki ɗaya a nan ɗaya a nan, ya ce Allah yayi gaskiya, innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyarku ƴaƴanku fitina ne. Sannan kuma jikokin manzon Allah ne ta ɓangare guda biyu. Ta ɓangaren Aliyu, dama Aliyu kanin annabi ne. Kaga dan Aliyu jikan annabi ne. Nana Fatima ƴar annabi ne. Dan Nana Fatima jikan annabi ne. Da haka su ta ɓangare guda biyu gaba ɗaya jikokin manzon Allah ne.
Sannan ana masa kunya da Abu Muhammad al-Qurashi. Mamarsa ita ce na Fatima bintu Zahra, 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan ibn Ali wannan shi ɗanta na farko a duniya. Shi ɗanta babba kuma shi ɗanta na fari kuma shi ne ɗan Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne. A cikin jikokin manzon Allah babu wanda ya kwafin kakansa cib da cib irinsa. Waye kakansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kwaikwayo kominsa, kana ganin shi kaga manzon Allah. Da haka shi sa duk inda ya je, lokacin da ya kira, inda ya je su Kufa ina, kawai sai ga an sa shi a gaba ana kallon sa. Kana ganin shi kawai kana kamar kana ganin Annabi ne. Ya kwaikwayo kakan shi sosai fa, sosai da sosai. Mutum ne wanda Allah sarki ya masa kaifin hankali. Yana da matuƙar haƙuri. Ba abin da yake so illa alkhairi a rayuwarsa. Alkhairi shi dai ga ana aikata alkhairi yana yin alkhairi. Sannan mutum ne wanda yana da fasaha. Yana da dacewan magana. In yanzu misali za mu yi mitin a nan. Mu ce jama'a yanzu mun gama shama'il, misali za mu yi walima. Misali ne. A ce misali mun gama shama'il za mu yi walima. To yanzu in za mu yi walima nan, shanu ya kamata mu yanka ko kaji ya kamata a siyo? Kaji? Wani fa? Shanu za a yanka? Akuya, raƙumi, ikhtalafa ulama'u. Malaman sun yi saɓani. To shi duk lokacin da aka samu magana ana ta ce ce ku ce, in dai ya zo yi magana to zaka samu ya shafe maganar kowa. Kowa sai ya janye maganarsa. Kawai yana magana ka san kawai nashi ne daidai din. Kai zaka yadda ba wanda zai ja, ba wanda zai ce ka janye. Kana jin nasu ka san na kuskure ne kawai. Allah ya masa wannan dacewar. Mu'awiya radiyallahu anhu yake cewa mutane guda biyu idan kuna magana kada ka yadda kai jayayya da su. In sun faɗi magana kai shiru kawai, ka ɗauki nasu ne daidai, kar ka tsaya ka ce za ka ba su wata hujja ta haka. Ya ce Alhassan ibn Ali da kuma Abdullahi ibn Abbas, ƙanin annabi. Wayannan mutane jinanan annabi ne, in dai suka yi magana to kawai sun dace. Ba zai yi ka kaya da su ba, ba zai yi ba. An gane? Sannan ya ji aikin hajji da ƙafarsa. Da ƙafarsa ya tattaki zuwa aikin hajji, sai dai aikin hajji guda 25. Allah ba raƙumi ba doki ba, da ƙafarsa daga Madina ya zo Makka, daga Kufa ya zo Makka, daga duk inda ya ji a ransa ya zo aikin hajji, da ƙafarsa yake takawa ya ji aikin hajji, sai dai aikin hajji guda 25. Ya rasu shekara ta 50 bayan hijira, yana da shekara 51. An binne sa makabartar Baqi'u, yana da yara guda 11 da mace ƙwaya ɗaya. Duk wannan Husainiyin da kuke gani ana cewa Husainiya Husainiya, an gane da ɗan uwan shi suke jingina ta, Husain ibn Ali. Yana da zobansa irin wannan na azurfa, amma shi abin da ya rubuta a kazo shine Allahu Akbar, Allah shine mafi girma, wa bihi nasta'in, Allah kawai muke neman taimakon sa, wallahu almusta'an, Allah kawai muke neman taimako, Allah shine mafi girma, da haka a wajen shi kadai muke neman taimako. In ba kwanta na kawo wannan hadisi na cikin al-musannaf da Ibn da hadisi suka lokacin da muka magana akan babu ma ja fi naqshi khatimi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi al-Hasan yake cewa atat ajuzun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat, wata dattijuwa ta zo jin Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, idu Allah an yudkhilani aljannata, ya manzon Allah ka roƙan min Allah ya shigar da ni aljanna. Faqala ya ummu fulan, manzon Allah ya ce ya ke mamar wani, innal jannata, lalle ita gidan aljanna, la yudkhiluha ajuzun, tsohuwa ba ta shiga. Tsohuwa aljanna, tsohuwa ba ta shiga aljanna. Qala fa wallat tabki. Allah sarki, tsohuwa ta ga an kunto mata kura. An ce tsohuwa ba, kawai sai ta juya tana ta kuka. Ana cewa tsohuwa ba za ta shiga, a wata ruwa ma da sanda ta zo. Sarki, tsohuwa ba ta shiga aljanna ba, tsohuwa ba ta shiga. Fa qala, annabi ya san za ta shiga damuwa, sai ya ce akhbiruha, ba zai iya barinta a cikin damuwa ba. Kai, la ilaha illallah. Allah wallahi ka shaida muna son annabi. Wallahi muna so Allah ya shaida. Wallahi muna ƙaunar manzon Allah. Ku ba ku san shi ne kuwai? Allah. Ai dole ka so shi, ka ji irin halayen fa. Wani abin kana kai ka ji kaman kai kuka. Wallahi zaka ji wato Allah ya masa wata irin zuciya ce daban. Shi yasa Allah ya ce wa innaka lala khuluqin azim. Kana kan halaye masu girma. Masu ba wani annabi da aka gaya masa ala khuluqin azim sai manzon Allah. Halayen annabi ta juya a cikin damuwa, annabi ba zai iya barin tafi da damuwa ba. Sai ce kai tashi, je ka gaya mata. Akhbiruha annaha la tudkhiluha wa hiya ajuzun.
Abin da ke nufi shine ba za ta shiga aljanna tana da wannan tsufan nata ba. Inna Allah ta'ala ya qul, Allah yana cewa inna ansha'ana hunna insha. Ai mun kage halittar su matuƙar kaga, faj'alnahunna abkara, sai muka sanya su matan aljanna suka zamanto budurwaye, uruban atraba. Allah ya ce gaba ɗaya matan aljanna tsarar juna ne. Kowa matan shekarar ta 18 18 18 17 17, kai kuma shekarar ka 33 ta aljanna ba a girma. Baba, wannan furfura ba? Amin baba, wallahi lazim. A dawo da kai shekara 33. Wallahi baba, kai ma kana so ba?
Muna so ran da zai mala don mu samu aljanna.
To akwai riwayar da a riwayar Anas tana cikin Adabul Mufrad, hadisi na 263, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo sai samu matansa tare da Ummu Salama. Akwai Anjasha. Anjasha bawan manzon Allah ne, amma Annabi ya yanta shi. Yana ta gwada mata, kuma gashi muryar shi tana da zaƙi. Annabi sai ya ce kai ruwaidan sau'i kabil qawariri. Ce Anjasha a hankali ne. Ya hankali da kayan kwalabe. Saboda yanzu gwada sunan da kake yi, idan mace ji ana gwada ta da yawa, rikici harka take yi. Mace ba a ce komai ba ma yaya ta ƙare, ballantana ta ji ana ta faɗa ce beauty contest na Tudun Wada. Aiki ya taso ai. Duk ɗan Tudun Wadan yazo yana ina ne anguwarku? Tudun Wada? I am above your class. Ku ka dinga gwada ta ta zama haka ɗin. Allah na gaya maka. Amma idan ba a gwada ta, to za ta na ganin Allah sarki kowa na ma zai dan so ni, da ma zai dan so ni mana. Eh, sai maza ya ce ya hankali kayan kwalabe. Malamai sai da suka cire kamanceceniya tsakanin mace da kwalba kamanceceniya 15. Allah, yadda ka san kwalba da wuri take fashewa, to haka mace da wuri take fashewa. Abun abu ba sa aka hana. Kaga sun yi kamanceceniya ko? To me yasa aka hana? Allah da na ita za mu tattauna kai, mu ji hadisai daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Qur'ani. Allah ya sa muna dacewa. Malam, mostly I'm having confused when I'm praying. I need a good advice. Abu na farko shine idan kana samun rudewa a sallah, kana rikicewa, farko idan zaka fara sallah, Annabi ya ba da shawarar da zaka yi. Idan ka ji wannan rikicewa tana so ta taso maka, sai ka juya gefen ka na hagu. Ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai su uku. Shedanin da yake sa ma rikicewar in Allah da zai nisance ka. Hanya ta fari. Hanya ta biyu, idan kana sallah hankalinka ya zama yana kan sallar. Galibi zaka samu abin da yake ja mana rafkanuwa shine tunanin mu ne yau da gobe. An gane? Yawan tunaninmu ya sa muke samun confuse a sallah. Raka'a nawa ne, ko uku ne ko huɗu ne? Ni ban ma sani ba fa. To yawan tunani ne. Da haka ka rage wa kanka yawan tunani a cikin sallah. Abu na uku shine malamai suka ce ka lazimci tadabbur. Abin da kake karantawa a sallan kana wurin hasaso ma'anarsa. Su Fatihan, ayoyin, kana ƙoƙarin hasaso ma'anarsa. Azkar da kake Allahu akbar kana hasaso ma'anar, zai taimaka maka wajen rashin wannan rudewar. Allah ya sa mun gane. Wannan cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamu alaikum malam, ina matuƙar ƙaunar ka saboda Allah. Allah ya baka ladan abin da kake yi mana da gidan aljanna baki ɗayan mu malam. Wallahi ku shida. Ina maka addu'a ubangijin da ya sa ka so ni shi ma ya so ka. Wannan shine karantarwar manzon Allah. Annabi ya ce idan ka kana son mutum, wani sahabi suna zaune, sai wani sahabi ya ce ya manzon Allah, kaga wani da zai wuce? Annabi ya ce na gan shi. Ce wallahi manzon Allah ina son shi. Annabi ya ce ka gaya masa kana son shi? Ce a manzon Allah ba. Annabi ya ce tashi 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 tashi, ba a barin ka kwana. Je ka sanar da shi kana son shi. Ya ce ya wani, wallahi ina son ka dan Allah. Shi kuma sai masa addu'a, habbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi. Allahn da ka so ni dan shi, kai ma ya so ka. Da kai ma na maka addu'a, ubangijin da ya sa ka so ni dan shi, Allah ya so ka.
Ina fatan wannan soyayya ta zamanto muna cikin inuwar al'arshi da manzo Allah ya ce rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Allah ya sa soyayyar mu da kai ya zama Allah haɗa mu ƙarƙashin inuwar al'arshin sa gobe kiyama. Shin wanda baka yadda da yadda yake sallah ba, baya fitar da Fatiha mai kyau da sauran hukunce-hukuncen sallah, ya halatta ka bi shi sallah? A'a. Duk mutumin da ya zama rukuni a cikin sallarsa bai da kyawu, ba za ka bi shi sallah ba. Amma kuma Ibn Baz ya ce fa aiki ya same ka. Dan tunda ka fahimci yana da matsala, to kuma dole ka mai nasiha. Addin nasihati qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasuli wa li'ammati wa ammatihi. Kowa sai ka mai nasiha. Da haka idan yana karatu gail maghrubi alaihim warallin, sai ka same shi ka cewa ne wallahi ina so mu ɗan shawara da kai a hankali, ka je mai ta fuskar da ran shi ba zai ɓaci ba. Wallahi a karatunka akwai wasu ina karatu amma nakan ji kaman ba daidai ba, ka ɗan ji mun mana, ka taimaka mun. Ce to bismillah zauna mana. Sai ka ɗauko wajen da yake da matsala, ka ce kaman nan kaga a Qur'ani ne kaga abin da nake karanta, kuma sai yin kamar a Qur'anin haka ne, amma haka ne zai taya ka dubawa ai. Yanzu ba sai ka gyara ba, kawai ya gyaru ai. Ka gana sannan in ka ce haka nake karanta kuma a Qur'anin ma haka nake gani, ai zai duba ai. Duba da zai ya gyara nashi ai. Ce a ikon Allah wallahi ni kuma haka ba ma haka nake karantawa ba. Sai ka ce a ni dama na wani matsala ta. Shi ga nakan shiru. Da ka gyara masa. Allah ya sa mun gane. Amma ruku'u baya cika, sujada ba ta cika. Uthaymeen ya ce duk lokacin da ka bi mutum sallah, ruku'un sa rabi da rabi, sujada shi rabi da rabi, ya ce ko kun gama sallah ka sake sallah. Sallah ba ta yi ba ai. Manzala ya ce la salata liman lam yutimma ruku'aha wa sujudaha. Babu sallah ga dukkan mutumin da bai cika sujadarta, bai cika ruku'unta, amma ba haka za a bar shi ba, a mai nasiha. A jawo hankalin shi, a gyara mishi. Dan uwanmu ne ai. In ya gyaru duka al'umma ce ta gyaru. Ingancin littafi wannan yana tambaya 10 fa. Na? Na kamar lokaci. Kamar yau sallah. To 17? Malam, ta ya za mu haɗa hadisin tsakanin hadisin da manzon Allah ya ce wani sahabi cewa haƙƙin bawa akan Allah, hadisin Mu'az bin Jabal yana cikin Sahih Muslim. Haqqullahi ala atadri ma haqqul ibadi ala Allah wa ma haqqul ibadi ala Allah, cewa Allah ba zai azabtar da shi ba matuƙar bai shirka da Allah, da kuma hadisan da suka nuna ashabul kaba'ir ana musu azaba. Usaimin ya ba da wannan ansar. Yace duk wani hadisi da kaji an ce Allah ba zai kona ka ba, Allah ba zai sa ka a wuta ba, idan kai kaza ba za ka shiga wuta ba, in kai kaza ba za ka azabtu ba, in kai kaza. Karkashin wannan hadisin ne ma cikin shan da yawa sai Muslim juzi na fari. Yace wannan fa idan ba samu mani ba, in ba samu mawani ba. Kada ka kare ka fita kalmar shahada hadisin mu ne yanzu. Ka ce ai shikenan kawai ruwa ta sha, ba eh gol ba ne. Ruwa ba ta sha ba. Eh, idan ka aikata mawani, abubuwan da za su hana samun wannan garaɓasar, to za su hana wannan garaɓasar yin aiki. Ana gaya maka mutumin da ya yi abin da Allah ya ce ɗan aljanna, to amma kada ya kawo kuma abin da zai hana wannan hadisin yin aiki. Allah ya sa mun gane. Har ma ya ba da misali. Misali jarabawa za a yi. Sai aka ce duk wanda ya zo jarabawa wannan, duk wanda ya zo jarabawa wannan yana da incentive ₦10,000, amma da sharaɗin kare wuce ƙarfe 8. Yanzu idan ka zo ka 7:30 kana da nawa? 10,000. 8 kana da nawa? 10,000. In ka zo 8:05 fa. Yanzu kaga akwai abin da kai sai ya hana ka samun 10,000. To haka ya ce yanzu ko da duk abin da kai Allah ya ce in kai kaza dan aljanna automatic, in kai kaza ka shiga aljanna, to amma kada ka kawo kuma abin da Allah ya ce kuma in kai ba za ka shiga aljanna ba. Yanzu ka kawo mani, ka kawo wani abin da zai hana wancan hadisin yin aiki. Kuma a kullun ƙara shi ana gabatar da mani ne, ana gabatar da abin da yake hani akan abin da aka ce shine zai yi. Dan sai ka tsallake wannan tarkunan, tarkon kaza duk sai ka tsallake sannan zaka samu wannan garabasa.
Aljannan ma ne sai ka tsallake mahazura sannan zaka zo ta ko? Da haka an kewaye ta da abubuwan da ranka baya so. Da haka sai ka tsallake, ka tsallake, ka tsallake sannan zaka shiga. Amma idan ka aikata ai ba za ka shige ta ba. Allah ya sa muna gane. Wannan shine abin da malamai suka haɗa. Usaimin ƙarƙashin wannan hadisin na Abu Zar ya ba da wannan fatawar a cikin sharhin da ya Sahih Muslim, wallahu a'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.